بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين من سار على نهجهم إلى يوم الدين. بارك جماعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau a darasinmu za mu yi darasi ne akan alkhawf. Alkhawf, tsoro. Wannan tsoron, misali in an ce tsoro, wannan tsoron yawanci shine ke 'yantar da mutane da yawa daga cikin kurkukun jin daɗinsa. Wato mutum ya zamanto yana cikin kurkuku na wani abu da yake tunanin shine jin daɗinsa, alhalin ba a nan jin daɗin nasa yake ba. Tsoro shine yake zama mai da yaro ɗa wanda yake mara biyayya ga iyayensa ya dawo da shi kan hanya, ya zamanto mai biyayya ga iyayensa. Nawa nawa ne za ka iya samun mutane waɗanda tsoro shine janyo su suka zamanto sun bar wani sabo gagarumi wanda da ya zamanto suke ganin kamar ba su iya ba. Nawa nawa ne daga cikin mutane tsoro ya sa su suka zubar da hawaye, hawayen nan wanda ya zamanto ya jika wato wajen sujjadarsu, ya jika rigarsu, ya jika fuskarsu, ya kwaranyo ta cikin kuncinsu, ba don komai ba sai don wannan tsoron. Nawa nawa ne a cikin matafiya masu balaguro zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ya zamanto ya sanya tsoro shine abokin tafiyarsa, wannan abokin tafiyar nasa ya zamanto madalla da wannan abokin tafiya. Nawa nawa ne ga wanda yake masoyi ne, wanda masoyi ne na Allah, soyayyarsa da tunaninsa da ƙaunarsa ga Allah ya sanya ya wato ruwa na hawaye, ruwan hawaye da yake zuba, hawayen da yake zuba a fuskarsa ya zamanto ya jiƙa ƙasa. Lallai abu ne mai girma sosai idan mutum ya duba yanayin yadda tsoro yake tasiri akan mutane. Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa waɗanda suke zamantowa su cimma ƙololuwar wannan tsoron su ne malamai. Inna ma yakhsha Allah min ibadihi al'ulama. Malamai su ne suke da wannan. Malamai Allah subhanahu wata'ala ya musu tagomashi. Malamai Allah subhanahu wata'ala ya girmama su. Shi yasa har baccin su idan da za su yi bacci za ga cewa lada suke samu. Hatta da kifi a cikin ruwa za ga cewa ba zai gushe ba ine waɗannan malaman addu'a, ba don komai ba saboda wannan tsoron da yake cikin zuciyarsu. A harshen Larabci in aka ce maka tsoro ana nufin azzu'ur wal faza, mutum ya firgita, mutum ya tsorata, mutum ya zamanto ya firgice, ya zamanto ya shiga wani yanayi, kishiyar nutsuwa. Saboda haka idan in ka zo istilahi, malamai a nahiyar shari'a suka ce maka tsoro, abin da suke nufi shine wato tawakko, ka rinƙa riya wani abu mara kyau wanda zai iya faruwa, ko kuma ka rinka jin tsoron wani abu da kake so zai iya kubce maka, za ka iya rasa waɗannan abubuwan ba don komai ba saboda waɗansu alamomi da ka gani. Waɗannan alamomin tana iya yiwuwa waɗanda kake ƙarfafa zato a kansu ne, ko kuma tabbatattu ne haka aka gaya maka zai. Kuma wannan tsoron a shari'a ana amfani da tsoro wanda yake yana da alaƙa da abubuwan da suka shafi duniya, kuma yana da alaƙa da waɗansu abubuwa da suka shafi lahira, duniyawiya wal ukhrawiyya. To idan aka ce maka misali wato tsoro, tsoro wajibi ne mutum ya zamanto yana jin tsoron Allah subhanahu wata'ala. Wajibi ne daga cikin manya-manyan abubuwa da shari'a ta nemi ka yi shine ka ji tsoron Allah subhanahu wata'ala. Tsoro na da bambanci da takawa. Tsoro shine firgita da tsorata da yanayin yadda baka za ka samu nutsuwa ba, zuciyarka ta zamanto tana bugawa, tana kaɗawa, hanjinka ya zamanto wato hantarka ta zamanto tana kaɗawa akan cewa baka samu kwanciyar hankali ba. Takawa kuma mun yi bayanin cewa ka yi wa Allah biyayya, ka nisanci abin da ya zamanto ya hana. Saboda haka tsoro daga cikin wato yana daga cikin sharuɗan imani, domin ka ji tsoro na Allah subhanahu wata'ala wajibi ne. Kar ka ji tsoron wani ba Allah ba ko Iblis ne, wannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya wajabta maka. Inna ma zalikum ash-shaytanu yukhawwifu awliya'a fala takhafuhum wa khafuni. Wannan ba kowa ba ne, ba wani abu ba ne, shedan ne kadai. In kaga cewa kana jin tsoron wani abu a duniya, kana jin tsoron wani abu zai kubce maka, bar ka je ka yi wa Allah ba daidai ba, kana jin tsoron in baka yi kaza ba, ba za ka samu abin da kake so ba, wannan shedan ne yukhawwifu awliya'ahu, da yake tsorata waɗanda suke majibinta lamana, suka yadda da shi, suka aminta da shi, suke masa biyayya. Fala takhafu. Ubangiji subhanahu wataala ya ce ahir, Kar ka kuskura ka ji tsoron su, sai ya umarce ka da umarni na wajibi, dole ka bi wannan umarnin. Wa khafuni, ku ji tsoro na, in kuntum mu'minin, amma an ku mu'mine ne. Ba wanda yake jin tsoron Allah sai mu'mini. Ubangiji ya ce wa iyaya farhabun, ina yi muku kashedi a hir ɗinku, ku kiyaye ni, ku ji tsoro na. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifa, ka ambaci Ubangiji ka subhanahu wataala kana mai kaskantar da kai, kana mai jin tsoronsa. Wa amma man khafa maqama rabbi wa nahan nafsa anil hawa, wanda duk ya ji tsoron tsayuwa a gaban ubangijinsa, gashi nan gashi ga Ubangiji, yana jin tsoron wannan ranar, ya hana zuciyarsa soye-soyen abin da take so. Wali man khafa maqama rabbi jannatan, to wanda ya ji tsoron Allah subhanahu wataala yana da aljannatai guda biyu. Saboda haka tsoro da mutum zai ji na Ubangiji subhanahu wata'ala tushe ne daga cikin tushen imani. Imani ba zai inganta ba sai da tsoron Allah, kuma wannan asali ne daga cikin ɓangaren takwa, kuma shine kololuwar sanin Allah da tabbatuwar hikima a cikin zuciyar mutum. Yasa Imam Hassan al-Basri yake faɗa, ya ce mumini ya haɗa abubuwa guda biyu, ya haɗa tsoron Allah da kuma kyautata aiki. Ya yi aiki mai kyau amma duk da haka yana jin tsoro. Shi ko munafiki ya zamanto ya munana aiki, tare da haka kuma wai yake ganin cewa ya aminta, babu komai. Afa aminu makrallah, ai babu wanda zai aminta daga wato makircin da Ubangiji subhanahu wata'ala zai kaddara ya same shi, sai in ya zamanto wanda yake hasararre, taɓaɓɓe, kamar yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa. Shi yasa Ibn al-Qayyim yake faɗa a cikin Madarijus Salikin, ya ce mataki da zaka taka na tsoron Allah subhanahu wata'ala yana daga cikin mafi girman wato matakai, kuma wanda zai ya fi taimakawa zuciya, kuma wannan wajibi ne akan kowanne. Idan mutum yana duba wato mataki, matsayi, manzila, daraja na tsoro, to wannan yana daga cikin abin da ya kamata mutum ya kula da wannan ayar, inna ma yakhsha Allah min ibadil ulama. Idan malamai su ne a sama, to kuma aka ce su ne suke da wannan takawar, to hakika kenan kaga cewa babban mataki ne da za a taka. Shi yasa kololuwar matakin tsoro manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama ya taka wannan matakin, wanda babu wanda ya kai irin wannan kadamin kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa sahabbai da suka zo suna faɗar waɗansu abubuwa, suna son su yawaita ibada wanda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, ya ce musu sam inni la atqakum lillah, ni na fi ku taqwa, wa akhshakum lahu, na fi ku kuma tsoron Allah. Na fi ku taqwa ko na fi ku tsoron Allah. Inda manzon Allah ya fi kowa taqwa, akramu kum inda Allah atqakum. Saboda haka ba wanda zai zo. Inna ma yakhsha Allah min ibadil ulama, sani da fahim da sanin Allah subhanahu wata'ala, to babu kamar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka ya hada abubuwan guda biyu, ga takawa ga khashiya, tsoron Allah subhanahu wata'ala. Ubangiji subhanahu wata'ala wato wanda ya yi bayanin cewa waɗanda suke jin tsoronsa a gaibu, manufa ba wanda yake ganin su, su ne waɗanda ya zamanto Ubangiji subhanahu wata'ala ya jarraba su, ya auna zukatansu domin ya tabbatar da wannan. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa ku waɗanda kuka yi imani, Ubangiji zai jarraba ku da wato da abubuwan farauta wanda ga su nan dab da hannunku za ku iya kama su, domin ya san waye a ɓoye cikin zuciyarsa yake jin tsoron Allah. To Ubangiji subhanahu wata'ala yakan yi wannan. To kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an mar bayani cewa inna ma tunziru man ittaba'a dhikra wa khashiya ar-rahmana bil ghaib. Ya ji tsoron Allah, kana yin gargaɗi ne, kuma gargaɗin yayi amfani ga wanda ya zamanto ya yi imani da Allah subhanahu wata'ala kuma ya ke jin tsoron Allah a ɓoye ko da shi shi kaɗai ne. Malamai sun yi bayani, sun ce matakan mutane a wajen tsoron Allah mataki ne daban-daban. Na farko akwai as-sabiqun al-muqarrabun. A darasin da ya gabata mun ga yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa, kuma a cikin suratul Waqi'a mun ga yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya kasa mana guda uku. As-sabiqun as-sabiqun ulaika al-muqarrabun, waɗannan su ne makusanta. Sannan ashabul yamin ma ashabul yamin, sannan kuma ashabul shimali ma ashabul shimal. To waɗannan waɗanda suke ashabul yamin, abin nan as-sabiqun as-sabiqun al-muqarrabuna wanda Ubangiji ya faɗa, za ga cewa masu wannan darajar ƙololuwa kenan daga annabawa da siddiƙai da shahidai da dukkan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan za ga cewa Ubangiji ya bayyana mana su a cikin suratul Mu'minun, inda Ubangiji subhanahu wataala ya ce innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun, su ne waɗanda saboda tsoron Ubangijin Allah suna cikin firgici da tsorata. Walladhina hum bi rabbihim yu'minun, amma sun imani da Allah kuma ba sa yin shirka da Allah, kuma suna ba da abin da aka ce su bayar, suna Da imani da yaƙini cewa za su koma zuwa ga Allah. Waɗannan ulaika yusari'una fil khairat, za ga cewa suna gaggawa zuwa aikata alkhairi. Waɗannan su ne as-sabiqun al-muqarrabun. Sannan akwai al-muqtasidun. Al-muqtasidun su ne ashabul shimal, ashabul yamin, na nufin ashabul yamin ma ashabul yamin. To kuma wanda a cikin ɗaya ayar cikin suratul Fatir, Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairat. To waɗannan waɗanda suke muqtasid su ne wanda za ga sun tsorata, sun nisanci wato ayyuka na haram gwargwadon iyawarsu, iyakar iyawarsu. Tana iya ba su da aiki da yawa, amma suna ƙoƙari daidai gwargwado suna nisantar waɗannan abubuwa. Sai kuma almufarratun, waɗannan su ne ashabu shimal, waɗanda suka zamanto sun yi wasariri, ba sa kula da waɗannan abubuwa. To waɗannan za ga cewa suna aikata waɗansu abubuwa, duk da dai wani lokaci za ga tsoron nasu yana hana su aikata shirka, waɗansu abubuwa da abubuwan da ba daidai, amma za ga sun faɗa wannan sabo, sun je sun aikata wannan sabo, sun je sun aikata wannan sabo. Wal iyazu billah, za ga cewa sabon ya tattaru a cikin zuciyarsu. To waɗannan su ne waɗanda misali za ka ce mataki na uku. Mataki na huɗu su ne waɗanda ya zamanto sun wuce iyaka ma, wato tsoron nasu ya wuce iyaka. Wani fa sun firgita, sun tsorata, har ma sun fidda rai, suna ganin Allah ma ba zai gafarta musu ba. Waɗannan suna cikin hatsari mai girma, saboda haramun ne ga mumini ya ringa tunanin kamar Allah ba zai yafe masa ba. Yasa Annabi Ibrahim ya faɗa wa man yaqnatu min rahmati rabbi illa dhalun, ba wanda zai fidda rai cewa Allah ba zai marama ba, zai ji kansa ba, sai wanda yake batacci. Innahu la ya'as min rauhillahi illa alqaumul kafirun. Kafirai ne kadai suke fidda rai cewa babu wani alkhairi da zai same su. To saboda haka kaga waɗancan ba da su ake magana ba. Idan ka duba za ga cewa akwai kashe-kashen kuma tsoron Allah subhanahu wata'ala. Banda waɗancan mutanen, ka duba su kuma mutane ne wanda ka ƙirga su, da malamai suka ƙirga su akan cewa kowa yanda yake samun kansa akan tsoron Allah. To amma wannan ana magana ne akan shi kansa tsoron Allah subhanahu wata'ala ya kashe kashen sa yake. Akwai wanda yake jin tsoron kar Allah ya fushi da shi, Allah ya haramta mar ya yadda da shi. To waɗannan za ga cewa suna tsoro ne, tsoron wato masoya Allah, su tsoron Allah kar ya zamanto ya nisanta su. Kuma irin wannan za ga tsoron, za ga cewa irinsa ne mutum in ya tuna a ranar alkiyama ya zo yana tunkaro manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yi nesa da ni, ku kautar da shi, ba na son in ganka. To tsoron wannan sai ya sa su rinka firgita, suna ganin cewa anya kada ya zamanto ko suna cikin waɗannan abubuwan. Saboda haka za ga suna kaffa kaffa, suna aikata abin da yake daidai. Kuma manzon Allah zai faɗa waɗansu ranar alkiyama yana cewa halummu halummu halumma ilayya, kullu ku taho ku taho. Lokacin yana bakin alkautharansa, mala'iku su tare waɗansu, ya ce a al'umma ta ce, ce ai sun caccanza abubuwa bayan ka, ce fasokan fasokan, ku yi nesa da ni. To wannan tashin hankalin shi wannan suke tunani, su ga cewa yau annabi wanda suka fi son sa akan komai da kowa ya ce musu ku yi nesa ku yi nesa, kuma a ranar alkiyama kuma ba su ma iya isa wajen ba, balle su ba da wani uzuri. To wannan shine babban tashin hankalinsu. To idan Ubangiji ma ya zamanto ya ki kallon su, la yanzuru ilayhim yawmal qiyamati wala yuzakkihim, Allah ya ki duban su, to wannan sai ya zamanto ya taya musu da hankali. Akwai wanda kuma tsoronsa shine azaba da za ta same shi a duniya ko a lahira. Wallazina hum min azabi rabbihim mushfiqun, kamar yadda Ubangiji subhanahu wataala azabar Allah suke misali jin tsoro, inna azaba rabbihim ghairu mamun. Akwai wanda kuma za ga cewa tsoron nasu cewa kar su rasa wani lada mai girma, saboda haka za ga suna ta yin himma, suna ta ayyukan alkhairi don kar su rasa wannan a wajen wato na lada. Saboda haka shi yasa mutanen kirki salihai babu wanda ya fi su tsoron kar su fada cikin shirka, babban, saboda shine babban abin da yake ruguza ayyuka gaba ɗaya. Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Allah yayi wahayi gare ka, yayi wahayi ga waɗanda suka gabace ka cewa matuƙar ka kuskura kai shirka, ka haɗa Allah da wani, to Allah subhanahu wataala zai ruguza ayyukanka kuma za ka kasance cikin tababbu. To walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun, kamar yadda Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa akan annabawa bayan ya jero su ya lissafo su, ya ce da sun yi shirka da duk ayyukan da suka yi gaba ɗaya Allah Ubangiji zai rusa shi. Idan mutum yana da jin tsoron Allah subhanahu wataala, wannan zai buɗa mar ƙofofin ilimi da fahimta da fahimtar Ubangiji subhanahu wataala.
Shine Ubangiji ma subhanahu wataala, amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbi qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Wanda yake sallah yana jin tsoron Allah, yana burin ya samu wani abu a wajen Allah, wannan ba zai taɓa zamantowa daidai da wanda ba haka yake ba. Saboda haka Ubangiji zai buɗe kirjinsa, zai sa masa, cusa masa ilimin muka, zai samar basira da tsinkaye. Sannan wannan zai sa shi ya zamanto za ga yana rigegeniya wajen aikata alkhairi, kamar yadda waccan ayar ta bayyana. Sannan abu na biyu, Ubangiji subhanahu wata'ala zai ba su cewa su ne wato jagororin ƙasa. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa qala alladhina kafaru lirrusulihim lanukhrijannakum min ardina aw la ta'udunna fi millatina qala aw law kunna qalu aw law kunna karihin aw la ta'udunna fi millatina fa awha ilayhim rabbuhum lanuhlikanna adh-dhalimin wa lanuskinannakum al-ardha min ba'dihim dhalika liman khafa maqami wa khafa wa'id. Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa. Kafirai za ga suna firgitar da mutum aka tsorata ka. To kuma a wannan zamanin har akwai littafi da aka yi a cemar Mustaqbalul Khawf, da tsoro an tsorata kowa, wani tsoron abinci, wani tsoron cewa ba zai samu abin da zai ci ba, wannan zai zo ya tsorata ka, ya rinka cewa ai kana nan tashin hankali ma na gaba, zaka tarar da wannan tashin hankalin. Kai kuma ka firgita ka tsorata, wannan firgitan ya sa kai ya zamanto ka yi ƙoƙarin ka ƙyale waɗansu abubuwan ka. To za ga muminai shi yasa idan aka zo aka faɗa musu irin wannan abun tsorata da firgita, sai ya ce lan yusibana illa ma kataballahu lana, ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya rubuta mana. Wannan suna jin tsoron cewa ba za su saba wa Allah ba saboda kar su rasa wannan. Saboda haka wannan yana daga cikin abubuwa da ake domin a ruguza imanin mutane, a zamanto a samu tsoro. Wannan zamanin kuma da muke ciki tsoro ne ta kowane bangarori da yawa. Saboda idan kuma mutum ya zamanto mai tsoron Allah ne subhanahu wata'ala, zai aminta ranar alkiyama, domin waɗanda za su zamanto sun ji tsoron Allah a duniya, to kuma Ubangiji subhanahu wataala zai amintar da su a lahira, kamar yadda ya zo a cikin hadisi wanda Ibn Hibban ya ruwaito. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa Ubangiji mai girma da buwaya ya faɗa kan cewa ya rantse da izzarsa da buwayarsa cewa ba zai haɗa wa mutum tsoro guda biyu ba. Idan ya ji tsoronsa a duniya, to Ubangiji kuma zai amintar da shi a ranar alkiyama. Daga cikin abubuwan, saboda haka mutum a ranar alkiyama idan ya ji tsoron Allah a duniya zai rabauta. Babu wani wanda zai zamanto ya shiga wuta matuƙar ya yi kuka saboda tsoron Allah, shi shi kaɗai, daga shi sai Allah. Shi yasa ma cikin wani hadisin ya zo suna daga cikin mutum bakwai da za su zamanto suna cikin inuwar al'arshi ranar da babu wata inuwa sai inuwar Allah subhanahu wata'ala. Ubangiji subhanahu wata'ala cikin abubuwa guda na shida shine Ubangiji subhanahu wata'ala zai yarda da mutum. Radiyallahu anhum wa radu anhu, sun yarda da Allah, Allah ya yarda da su. Dhalika liman khashiya rabba. Wannan wanda zai samu wannan shine wanda ya ji tsoron ubangijinsa. Saboda haka ranar inuwar al'arshi, kamar yadda muka faɗa, ranar rana ce ta waɗanda suka ji tsoron Allah subhanahu wata'ala. Zai zamanto mutum zai samu sanyin idanuwa, zai samu aljanna, zai zamanto aljanna wanda Allah ya tanadar ga waɗanda suke jin tsoronsa. Wali man khafa maqama rabbihi jannatan, za a bashi aljannatai guda biyu. Saboda me? Saboda ya ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, ya tashi da daddare ya yi sallah. Ta tajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Saboda tsoron nan da suka ji, sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya amintar da su. Daga cikin abubuwa, idan ka san waɗannan da amfaninsa da kuma yanayin yadda ya kamata ka yi, ya kamata ya zamanto mutum ya nemi waɗannan abubuwa ne za su taimaka masa ya sa tsoron Allah a cikin zuciyarsa. Mafi girma shine mutum ya tuna girman Allah da buwayar Allah da Allah subhanahu wata'ala ya kai ya kawo. Wato Ubangiji subhanahu wata'ala duk inda mutum yake tunani ya kai. Saboda inda za ka ƙara gane haka, ka kalli halittar ka kai kanka, ka kalli halittar sammai da ƙasa, ka kalli yadda wannan halittar take da ban mamaki. To ka tuna kuma bayan girman Allah, ka tuna cewa Ubangiji zai tsayar da kai daga kai sai shi.